Assalamu alaikum masu sauraronmu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarinmu mai suna Sarautar Mata na marubuciya Zainab Idris Makawa, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Da fatan kun yi Juma'a lafiya. Allah Ubangiji ya maimaita mana ya kuma sada mu da alkhairan da ke cikinta. Ya shirya mana zuri'a baki ɗaya. Abinci ya zauna ya ci sai kuma ya bige da waya da abokan karatun shi. Ya ɗauki lokaci yana kwance rigingine yana wayar shi hankali kwance. Ina zaune ni ma a ƙasa daga gurin kanshi, idan baka lura ba za ka iya cewa a cinye kanshi yake. Saboda zaman gab da gab da muka yi da junanmu a lokacin. Sai ga Sa'adatu autar Umar ta shigo ɗakin take cewa yayanmu, Ummarmu ta ce na kira ka. Ya ce Sa'adatu, har yanzu baki san cewa kin girma ba ne? Baki iya sallama ba idan zaki shigo guri? Ta juya cikin zumburo baki wai an mata faɗa, don me zai mata faɗa haka? Tana shiga ɗaki uwarta ta ga yanayinta take cewa me ya faru hakan? Me aka yi ne wai? Cikin turo baki gaba na shagwaɓa take cewa wai dan na shiga ɗaki yana kwance a jikin Aisha shine ya koro ni? Bai wani ɓata lokaci ba na jin Umma tana kiran shi ya miƙe zuwa gurin karɓar kiran nata. An yana shiga Umma ta hau a lokacin jiran shigowar shi kawai take yi. Ya shigo da salama yana cewa Umma sannu da jikin naki. Ya jikin naki ya daina ko? Mara kunya, kamar wani wanda ya damu da jikin nawa. Ka koma can gurin wannan yarinyar da ta yi gadon iya hilar da ta gaji, da ta gada. Ita ce kawai damuwarka a yanzu. Gidan nan sam baka san damuwata ba balle ciwo na ya dame ka. Kana can gurin mace tana maka kisisina da kutungwila irin wanda ta gada ga uwarta. Shi ne har za ka wani koro min yarinya don ta katse ma jin daɗin da kake yi ko? Da sauri ya juya ya ɗan kalli Sa'adatu cikin mamaki ya ce ita Sa'adatun wani abun ta gani? Wani abun ta gani ina yi? Ina waya ta samu muna yi da Kabir ta shigo ɗakin ba sallama ne mata faɗan ta koyi shiga guri da sallama. Ai sai ka koma gurin wacce ta fi ni daraja da ƙima idan ta sallamo ka sai ka zo ka gwada min yadda zan ƙara shan maganin. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ya furta ya ce Umma abinci na ci sai ga wani abokina ya bugo min waya. Nan dai Umma take mai faɗa a cikin kakkausar murya abin da ya sa duk jikin shi ya yi sanyi. Daga inda nake tsaye ina jin me Umma ke faɗawa, me Umma take faɗa don haka na sha kwana na juya baya zuwa ɗakina. Zaune nake a ɗakin nawa na yi tagumi da hannu biyu don tuna laifin da na yi ma Umma a raina ko zan gane, don abin ya yi tsauri da yawa tsakanina da ita. Jin an ɗago labulen ɗakin nawa abin da ya haddasa min saurin ɗago kaina kenan da jajayen idanuwana da suka rine suka yi jajir saboda ɓacin rai. Wasa-wasa yanzu an fi sati Umma tana kwance masassarar ya ƙi tsayawa har ya kai ta a kwance sosai. ‘Yar uwarta Mama Hafsi ke faman ɗawainiya da rashin lafiyar Umma ɗin sai ni da ke faman dafe-dafe a gidan. Nakan shiga ɗakin fiye da a ƙirga don na gaida Umma na kuma duba lafiyarta, na kuma wanke kayan da ta yi amfani da su. Ranar da ta cika sati ɗaya a ranar na shiga ɗaki na samu duk yaran Umma suna a kanta tana cewa sanyi take ji su rufa mata bargo. Sai rawar ɗari take daga kwancen. Ina tsaye daga gurin da nake ina nazarin abin da ke damunta gashi sai faman ɗirka mata magani ake yi. Ina mai ƙura mata ido sai na ji suna cewa wai za a kira mai kemis ya yi mata allura. Ni ko na fahimci wani abu a jikin nata sai dai ina tsoron magana su ce ban san komi ba. Na jawo wa uwarsu mugun ciwo nake mata fata. Daga inda nake tsaye daga bayansu na ce amma yaya da kiran wannan mutumin ai da kawai akwai Umma asibiti gurin doctor ya diba ta. Zai fi wannan ɗin da ake ta yi a gida. Dukkaninsu suka juyo inda nake suna masu sako min idanuwansu gaba ɗayansu. Ka ji malamar asibiti ba, ai da sai ki duba ta idan har kin gane wani abu ne. Jibrin ne ya yi wannan magana. Mama da Yaya Hamza suke cewa tunda kuka ji Aisha ta yi wannan maganar akwai abin da take hasashe kenan. Ibrahim yake cewa cikin tambaya ta Aisha don Allah ko kin fahimci wani abin ne? Suna masu sako idanuwansu a kaina. Cikin harshen Turanci wanda zan ce duk gidan nan ko shi Hamza ɗin bai taɓa sani na iya Turanci ba, haka nake musu bayanin komai.
Dan ina gudun yi da Hausa Umma ta ji ta ce ina mata mugun fata ne. Jikinsu baki ɗaya ya la'asar suke cewa gaskiya ya kamata su bi shawarata. Don bai kamata a ce sun aje ta a gida ana magani daban ciwo daban. Fita Hamza ɗin ya zuwa wani ɗan lokaci sai gashi ya shigo gidan a cikin saurin shi. Tun a ƙofa yake kiran mama, duk muka yo waje don son jin me zai faɗa tunda kowa a tashi hankalinmu yake. An ce mai baki bai iya ciwo ba don Umma ta wani koma ragwab da ita duk ta fita hayyacinta sai nishi da take yi ɗaya-ɗaya. Mama, ga mota a waje, mu tafi ko? Ina shiga ɗakin na ga yadda idanuwanta suka juye suka yi weak a lokaci guda. Da sauri ina ture Ibrahim na ƙarasa bakin gadon a gaban Umma na kamo hannunta. Ina ɗan massage ɗin hannun nata a hankali har wani ɗan lokaci. Sai na ji ta yi wani irin ajiyar zuciya a hankali sai da kowa ya ji a ɗakin. Duk sai suka ƙara ruɗewa hankalinsu ya tashi. Na ce mama ku kama ta a tafi, sai dai a wa direba magana ya tuƙa ta a hankali don Allah saboda tana buƙatar resting sosai saboda jikinta is already been weak. Hankalinsu baki ɗaya ya tashi sai wasu suka fara kuka suna cewa wayyo umma mu, umma don Allah kada ki mutu ki bar mu. Cikin tsawa mama take musu faɗan wani mugun fata ne haka suke yi, ai ciwo ba mutuwa ba ne. Ke Humaira, ɗauko hijab ɗinki mu tafi asibiti a tare zai fi. Ba musu na shiga ɗaki kamar yadda ya umarce ni na ɗauko hijab ɗina a tare muka tafi. Ni da mama muke zaune a baya tare da Umma ina ɗan mata massage yadda ya dace. Mun shiga inda duk wani abin da ya dace a yi na ganin likita tare da Yaya Hamza muka yi. Kasancewa akwai 'yan makarantar mu da suka zo practical a gurin. Sosai zuwan ya taimaka nan da nan muka shiga gurin likita don ba da bayani abin da ke damunta. Likitan ya tambaye ta. Ta kasa magana kamar mai jin tsoron shi dole ban san lokacin da na buɗe baki na fara yi wa likitan bayanin yadda Umma ɗin ta fara ji ba. Har zuwa yanzu da abin ke son zama mata blood pressure. Tambaya ta yi wasu irin medication muka yi mata a gidan. Nan ma tiryan tiryan ne mai bayani har zuwan mu asibiti. Ya ɗan bugi teburin gaban shi ya ce she is very lucky. She is very lucky that you are around. If not she will die or be in critical condition. Amma tana riƙe a hannuna sai nishi take yi guda. Umma tana riƙe a hannuna sai nishi take yi guda guda tana ƙara ƙamewa cikin tashin hankali. Are you a student? Tambayar da ya jefo min kenan lokacin da nake ƙoƙarin gyara wa Umma zaninta da ya rankaɓo. Na ba shi amsa cikin gyaɗa kai da cewa yes. Where are you schooling? Health and Technology. Na ba shi amsa a taƙaice tare da miƙewa ina ƙoƙarin jan Umma gurin gadon da ya ce ta hau. Sai ya ce interested. Ya kamata a ce parent naki nursing suka kai ki ba health ba. Then you are very intelligent. Gaskiya ya kamata a ce nursing kika tafi. Mai gidana nan yake son na yi karatu shi yasa na tafi can ɗin. Na ba shi amsa a daidai lokacin da nake gyara wa Umma kwanciya. Na juya na fita nan na bar su da Yaya Hamza ina fita na samu har su Yaya Ibrahim da su Jibrin duk sun shigo asibitin. Mama tana masu faɗan an watse an bar gida babu kowa, su Asma'u su koma gida. Amma sai suka yi banza da zancenta kamar ba su ji ta ba. An ɗan ɗauki lokaci yaya ya fito yana cewa an ba mu gado za a kwantar da ita. Nan muka shiga kuma ɗawainiyar kwantar da Umma wacce daga zuwa aka yi mata allurai masu ƙarfi da ƙara lafiya sai drip da aka yi setting za a ƙara mata. Ganin komai ya ɗan kammala na ce zan koma gida don ne mana abincin da za a kawo asibitin. Tuwon masara ne musu da miyar kuka da nama a cikinsa, ƙamshin kayan yaji da daddawa yana tashi daga cikin miyar. Ranar ni kaɗai ce a gida sai ban samu komawa asibitin ba ina fama da aikin gida da ya min yawa. Sai dare sosai ina ɗaki ban yi barci ba a lokacin don tsoro nake ji sosai saboda ni kaɗai ce a gida duk suna asibiti gabaki ɗayansu gidan. Ya shigo gidan inda shi ma tun a waje ya ga gidan ya mai wani faɗi fayau. Ya shigo da ɗan mashin shi daga ciki ya kai ta ƙofar mama inda yake ajiyewa ya ƙulle. Sannan ya juyo zuwa ɗakinmu cikin takun shi na nutsuwa. Zaune nake saman kujerata idanuwana a kan ƙofar shigowa. Yana shigowa na gyara zamana na miƙe sosai ina cewa sannu da zuwa yaya. Ya ɗan rungumo ni daga gefe tare da shafa ɗan kunci na yana cewa cikin harshen Turanci, ni ba na son kiran yayan nan da ake min fa. Murmushi ne na ce an fitar da ni a cikin ƙannenka kenan ko kuwa? Kafin ya kai ga bani amsa sai na ce ya ka baro jikin Umma ɗin da sauƙi yanzu ko? Ya ce da sauƙi don tana ta barci ne har yanzu. Sai ruwan da ake ƙara mata na ce shi ne lafiyarta. Abinci na gabatar mai tare da miƙewa nake cewa ga ruwan wanka zan kai ma bayi. Har na kai ruwan wankan bayi na dawo yana zaune inda na bar shi ya tagumi da hannayen shi duka biyun.
Lafiya dai yaya? Na tambaya cikin son jin me ya saka shi tagumi haka. Ya sauke ‘yar ajiyar zuciya ya ce, Humaira, dole ne ki ganni haka. Dan ban da kuɗi a hannuna, duk na zuba su a gona. Ga shi ɗan kuɗin mama da ta ban na saya mata kangon gida da shi. Ga kuma lalurar asibitin nan ya taso, komai na kuɗi ne yanzu, asibitocin ma babu tausayi a cikinsu. Kuɗin za su kai nawa? Ta tambaya cikin son jin yawan abin da zai buƙata na kuɗin. Sai da ya ɗan sa hannun shi a bakin shi ya busar da wata iska mai nuna baƙin ciki. Ya ce, na dai riƙe ko da 10 ne, don test test ɗin da ake yawan yi mata su ne ke cin kuɗin. Na ce akwai kuɗin da mama ta bani na ba wa ummi na daga ciki, sai na sana'ata da na tara a asusuna, zan fasa na ga me yake a ciki. Ya ce kin ga kuma ga abinci, don duk da asibiti gurin jinya ne amma 'yan sa ido na gurin suna kallon kalar abincin da ake kawo wa mutum daga gidan shi. Wannan matsalar ce don wani ma idan ka rabu da shi har abada ba za ku ƙara haɗuwa da shi ba. Ya ce haka ne Humaira, amma ya kamata na samo ɗan shinkafa da sauran abubuwan da za a yi amfani da su. Na ce dare yana yi, ruwan wankanka yana a cikin bayi, kada ya yi sanyi ko wani shaiɗani ya taɓa ma. Yana fita na ɗauko asusu na fasa na zauna ƙasa dirshan na fara ƙidaya kuɗin da ke ciki. Na samu shakku da 800 cif. Yana shigowa da ruwa a jikin shi yana ɗaure da zani na da ya ɗaura da zai shiga wanka. Na ce mai ga kuɗin na fasa asusu, 13 ne da 800 na samu a cikinsa. Ya kai zaune bakin gado yana mamaki ya ce duk da wannan sana'ar kika tara wannan kuɗin haka? Gaskiya sana'a tana da amfani sosai, shi yasa aka ce zaman banza bai da amfani a rayuwa. Yanzu gashi za mu ci albarkacin sana'ar cikin gida a gurinki. Ya karɓi kuɗin yana cewa Allah ya bani ikon biyan ki su a cikin daɗin rai kamar yadda ya dace duk wani wanda ya ɗauki bashi ya faɗi. Ranar ba wani abin da ya shiga tsakanina da Hamza don ya kwana yana juyi saboda damuwar ciwon mahaifiyar shi da ke a ran shi. Washe gari tun da asuba na tashi na ɗora ruwan kunu da sauran ayyuka don na san ba wanda zai taimaka min da ayyukan tunda mama ba ta gidan, tana asibiti a can ta kwana tana jinyar 'yar uwarta. Ranar ba ni na samu kaina ba sai kusan Ba ni na samu kaina ba sai kusan ƙarfe 1. A lokacin komai dai ya kamata na yi na yi na gama, na gyara gidan fes ta ko'ina. Na yi wanka na sa wasu atamfa wax masu ruwan blue color. Shigowar shi gida don ɗaukar abinci ya samu na shirya ni ma, sai dai ban yarda mun fita ba sai da na zaunar da shi a cikin dabara. Ya ɗan ci wani abin sannan muka rufo ƙofar gidan zuwa asibiti. Ƙofar gida za mu hau mashin muka haɗu da Baban Madu wanda ya fito daga cikin gida. Hamza ya sauka ya nufe shi cikin alkunyar surukuta kamar kullum suke gaisawa. Na Hamza ke faɗa mishi Umma ce aka kwantar a asibiti ba lafiya. Ya ɗago kai daga gurin da nake a tsaye da ƙullin abincin da na ƙulle, ga wani ɗan kwali na ga wani ƙulle ga wani yake cewa kin aika cikin gida a faɗa wa iyayenki kuwa Aisha? Na ce baba ban sami yaro ba yau, duk su Aina'u ba su shigo gurina ba. Ya ce kin san yau ana zuwa boko, babu kowa, duk sun tafi makaranta. Ku isa insha Allahu yanzu zan ƙaraso ni ma. Mun samu ba laifi Umma ta samu lafiya don tana zaune saman gadonta tana magana da kishiyoyin Anty Zara'u. Mun gaisa da su ne musu yaya mai jiki, suka karɓa min da alhamdulillah. Na ajiye kwanonin abincin daga can inda na ga kayan abin karin safe da na aiko masu da su. Na lura Umma sai da ƙyar take amsa min gaisuwa na, ina zaune ruwan da ke manne a jikinta ya ƙare. Sai aka kira nurse on duty ta cire mata, take cewa tana aiki ga ta nan tafe. Ganin ruwan ya ƙare zai iya fara ɗan sucking ɗin blood ɗinta ya sa na miƙe daga gurin da nake na nufi inda curtain yake. Na ɗebo na wuce direct gurin ruwan na cire na mayar da cannula ɗin na rufe mata. Ke Aisha, kada ki je rigima ki ja mun, kada ki je saboda rigima ki ja mun matsala. A ce sai an sake min allura ko wani abu don wala duk na gaji da soke-soken nan. Umma ce ke faɗin haka cikin maganar ta ne yanayin mara lafiya take maganar da ƙyar. Lokacin ne nurse ɗin ta iso gurin don cire wa Umma ruwan bayan mintocin da na cire mata. Ganin an cire an yi komai yadda ya dace ya sa ta ɗan fara waige-waige tana cewa wace ce ta cire maki ruwan? Cikin sauri Umma take cewa dama ai na faɗi. Rigimar yarinyar nan kada ya jawo min matsala. Ga ta nan waje. Ga ta nan ta cire, ga ta nan wacce ta cire min shi, ina cewa ta bari amma sai da ta cire saboda iya yi. To ai ta yi daidai. Da ni ban zaci ruwan ya ƙare haka ba gabaki ɗaya, ina ce kaɗan ya saura suka kira ni. Kin Kin yi ƙuru, da ya ja jininki ba don tana gurin ba. Inda nake nurse ɗin ta juya tana cewa, amma kina karatu ne ko? Na ɗan bata amsa cikin gyaɗa kai tare da cewa i. Wani school kike karatu? Na ce mata health. Good, good, yana da kyau hakan. Muna so mata su yi karatu sosai don su taimaka wa sauran matanmu na gida da ba sa son fitowa asibiti. Kamar wannan maman taki sai da jiki ya kashe ta a gida aka zo mana da ita nan. Ai wallahi ta yi ƙuru don da sai dai wani ba ita ba a yadda aka zo mana da ita. Mama Hafsi daga inda take zaune ta ce, malama, ai ita wannan yarinyar ita ta ba da shawarar mu taho da ita asibiti don duba mai ke damunta saboda yadda jikin nata ya tsanani sosai. Ta ce shi ne amfanin karatun, at least a ɗan samu wanda ya ɗan san wani abu zai iya taimakawa ko yaya ne. Ya fi a zauna ɗif gaba ɗaya a gida. A daidai wannan lokacin da take bayani sai yaya Hamza suka iso gurin suka yi tsaitsaye cirko-cirko suna sauraron bayanin da matar ke yi. Ta yi settling ɗin wani ruwan bayan ta ma Umma ɗin allurai sai ta saka mata. Ta juya inda nake tana cewa, idan kin ga yana rushing za ki iya rage mata don kada ya sakar mata da reaction. Ta juya ta wuce sai Mama Hafsi ta yi magana bayan wucewar nurse ɗin take cewa, ai kuwa mun ga alamar haka. Dan dai yarinyar nan ta taimake mu sosai kan wannan rashin lafiyar na yaya. Ibrahim yake tambayar me ya faru ne wai. Sai mama take mai bayanin yadda aka yi da nurse har cire ruwan da na yi. Ya juya gurin Umma yana cewa, wallahi Umma, Aisha daban ce. Dan ɗazun na haɗu da abokina da ke karatu a makarantar sa yake cewa tana cikin ɗaliban da ake ji da su a school ɗin nasu. Dan first class ce ita. Umma ta wani ɗan ɓara baki tana cewa, ai sai ka bari har ta ƙare karatun sai ka yabe ta ko? Hamza daga inda yake sai murmushi yake don ya san Umma ba za ta taɓa yabona ba in dai da bakinta ne. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni Mama Al'amin.